Malami waye kama shi? DSS. Har yanzu nake maka magana ake ta ƙoƙarin a karɓo belin shi na cewa yana financing terrorism kuma ya ƙi kaza. To shi ma Bala Muhammad an riga an kai wannan takardun suna na hannunsu. Yanzu abin da ya rage immunity ne ya rage, da babu immunity yau da nake magana da kai da ana hannu. Shine gaskiyar labari. Ka taba wani abu za a ɗebo wani abu a yama maka saboda ana son a ce kowa yana tsaure. Dalilin da yasa ake son a samu gwamnati 36 saboda idan aka ƙwace mulkin hannun mutane ya zama da in mutane za su yi bore, gwamna na cikin abin da ake cewa instrument of government wanda za su zo su kama mutane su murɗe da 'yan zanga-zanga don za su yi. Su shi ake son kowane gwamna ya shiga cikin wannan tafiya. Mutane ne ba su understand ba, strategy ne aka ba su da yadda za su rusa ita tafiyar ADC din, yadda za su lalata gwamnoni su ma su shiga, yadda za a ba kowa tsoro, sannan sai a fito da
To jama'a, barkanmu da warhaka. Yanzu haka kai tsaye muna tare da babban mataimaki na musamman ga tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin tutar jam'iyyar Labour Party, wato Alhaji Ibrahim Abdulkarim. Haji Ibrahim, barka da shigowa.
Assalamu alaikum, Abdulkadir, kamar da saduwa.
To Haji Ibrahim, gashi dai batutuwa na siyasa a Najeriya yana ta faman canza salo daga nan zuwa nan. Shin yanzu dai ga ku a cikin jam'iyyar ADC a yanzu za a yi cewa kun bar jam'iyyar Labour Party. Shin yaya tsarin tafiyar siyasar Peter Obi take a halin yanzu?
Alhamdulillah, shi mutumin ne wanda yana sauraron mutane sosai kuma yakan yi la'akari da abin da ake ciki. A turan da aka fara haɗakan nan da shi aka fara ta har zuwa yanzu, kuma ya bada duka gudunmuwar da ya kamata ya bada a lokacin da ake tafiyar. Mutane da yawa suna raɗe raɗi tun mutanen APC da cewa ma ba zai party ya shigo ba, ba ya riga ya yi declaration nashi na shiga ciki, wanda bai shigo shi kaɗai ba, sai da ya shigo da shi da mutanen shi gaba ɗaya na kudu maso gabas, wanda suka haɗu da sanatocin shi da kuma tsofaffin gwamnoninsu da kuma wayanda suke a State Assembly da National Assembly, suka yi babban taro a Enugu na shigowar shi da abin da ake kira declaration. A jiya kuma Asabar an gan shi, banda sun fara wannan raɗe-raɗe na APC na ƙoƙarin su raba kan mutanen da suke cikin ADC, an gan shi katankan a cikin tafiyar cewa ya ji ya karɓi katin shi a ward nashi na Ungulu a can garin Anambra, wanda duka yana kan shafukan sada zumunta da muke da su yanzu. Wannan labari yanzu na zai shiga ko ba zai shiga ba, yana ciki ko ba zai ciki ba, ko yana mene, duk bai taso ba. Yanzu kowa ya riga ya san shi cewa yana ciki, kuma tafiyar da ya shigo da shi ba ya shigo ne don ya zama vice president ɗin wani ba. Ya fito ne shi ma ya baje bazarsu, ya kuma tsaya ma mutanen shi, ya kuma tsaya ma al'ummar Najeriya, wanda tun farko da aka zo za a haɗakar a haka aka yi, kuma ya kowa ya san ya yi takara wancan shekara ta na 2022, kuma yana sa ran ya nuna bazar shi da dalilin shi na cewa yana son a zaɓe shi a wannan irin siyasa ce yake ganin idan an yi primaries ɗin nan, ko da direct primaries aka yi ko kuma concession aka yi, ana iya lura da abin da ya kawo da abin da yake zai yi da yadda yake son kuma ya gudanar da Najeriya idan ya zama shugaban ƙasa. Wannan ne shi ba shi dama a cikin wannan tafiya ta ADC ya samu ticket ko kai ya samu ticket. Amma shi daram ya shigo cikin wannan tafiya domin a ga me za a yi matalaka. A tun farko sai da kai faɗi yake cewa shi bai shigo wannan haɗaka don a ƙwace fawa a miƙa ta wurin wanda kuma ba zai amfani da ita ba, kamar yadda aka yi lokacin aka karɓo ta wurin Jonathan, aka miƙa ta wurin APC a lokacin Buhari, kuma ba a yi amfani da ita a taimaka ma talaka ba. Sai dai yanzu labari ne ke fitowa na irin badakala, tashin hankali da kwashe-kwashen kuɗi da aka yi a cikin wancan gwamnati. Haka wannan gwamnatin ita ma ta shigo, aka yi mutane da Muslim ticket, mutane suka zo suka yi zaɓe. Ƙarshe dai yanzu ga kowa ya ga abin da ake ciki. Makwabtanku da suke Bauchi za su ba ku labari ɗan kwanan nan yadda suka ga tashin hankali da bala'i da abubuwan da ke faruwa da su. Wanda kullum nake cewa a jihar Gombe nakan yi bayani in ce idan ka hango garin daga sama, in zaka sauko jirgi zaka ga gonaki, zaka ga mutane. Amma shi wannan insecurity din hankali yake shiga. Yanzu Sokoto, Kebbi, Zamfara, Katsina, ga Bauchi an ƙara, banda su Maiduguri, Adamawa, da duk gashi kullum sai an ce mutane sun mutu. To muna roƙon Allah ya tsare mu kada wannan abun ya bungulu ya shiga sauran jihohin mu, ya zama ba mu san inda za mu je.
To Haji Ibrahim, a daidai lokacin da kuke wannan maganganun, a daidai lokacin da za a ci jam'iyyar mai mulki ta APC take ta faman ƙara ƙarfi, don za a iya cewa a cikin gononi 36 da ake da su a Najeriya, kusan fiye da gononi 30 yanzu haka Suna cikin jam'iyya ta APC, wanda ana sa rama akwai wasu wanda za su iya tahowa. Shin a daidai wannan lokacin da ake ganin cewa kusan Najeriya tana ƙoƙarin zama dukkanin gwamnati su kuma APC, kuna da ƙwarin gwiwa a cikin wannan tafiyar?
Wai kare ana wai bature ya ce wai blind leading blind. Ai su wannan goma gwamnonin su suna ganin idan ba su shiga APC ba, ba za su ci zaɓe ba. Shi kuma shugaban ƙasa yana ganin in su kuma bai kawo su cikin fati ba su taimaka mishi ba su ba. Ina kallon zaka bani abin aljihunka, Abdulkadir, kai ma kana kallon zan baka abin aljihuna, duk da kuma duka su ba ne ke ba da mulki, talaka shi ke zaɓe. Kuma abin da ke faruwa, mu muna son mu sai da wannan tafiyar da muke ta ADP da wannan tafiyar ta mu ta Mr. Peter da sauran talaka ne. Kuma talaka shi ke jin raɗaɗin mulki, shi ke jin ba daɗi. Yau idan gwamnatin nan ba ta ci gaba, Mr. Peter Obi ko shi Mr. Atiku Abubakar, dukansu ba wanda wannan gwamnatin za ta shafe shi. Zai ci gaba da harkokin shi, zai ci gaba da business ɗinsu, za su ci gaba da harkar suke. Duka mai jin da wahalar sayan kuɗin ruwa da kuɗin wuta da kuɗin sauransu, duka wa'annan ya zawo akan wayan talaka. So mu muna ganin idan an tashi za a yi magana ta siyasa ko ta wani abu, a ga ina ne wane ne ke karɓan kebul ɗin, ko kuma da ake cewa, ko kuma wane ne zai ji daɗin roman demokaradiyya ɗin. Wannan duk in ka dawo da ita kan talaka, to shine sai ka fahimta su gwamnoni tsira suke nema, shi ma shugaban ƙasa tsira yake nema. Gani yake idan ya murje election ɗin, yana neman gwamna 36 wanda za su dankwale mutane, kada mutane su yi tashin bore. Saboda abin da ake tunani, waɗanda suka yi mishi tunani iri za ka iya murɗa zaɓe, za ka iya kuma siyasa ko wace iri ka ga dama. But idan bature yake cewa idan ka saci kalangu, ina ne za ka buga kalangu? In ya ƙwace mulkin, ina ne za a zauna a ci mulkin da irin wannan mummunan zafi da mutane suka sha kan wannan mulki? To wannan shine, ba wani abu ya haɗa ba. Kuma abin da sa suka samu common ground shine suka samu daidaito tsakanin shugaban ƙasa da su, saboda abu ɗaya ake yi. Abin da ake yi a gwamnatance, a gwamnati na state, shi ake yi a gwamnati na federal. Duk kwashe babakere da dukiyar al'umma ake sa yi. So suna ganin idan sun fita, ko da masu gamawa ne, suna son su zama senators, kuma suna son su zama ba abu kafar su ba. Sannan yadda gwamna Bala Muhammad na Bauchi yake faɗi, yake cewa mutane da yawa sun shiga dan an ce za a ba su kuɗi. Shi ma gwamnan Zamfara ya ba mu wannan labari cewa akwai wata biliyan 500 da ake ba da naira wanda ake ba gwamnati suke dawa. Ya ce shi ma shi kaɗai ne ba a ba ba, saboda yana cikin jam'iyyar APC ko PDP ta adawa, ba a ba shi ba. Amma mun ga duk sauran an koma, wani lokaci har cece kucen muke ji kan wayannan kuɗin da sauransu. So ba wani abu ba ne aka yi ma al'umma wani abu sabo, abu ne da muka gani dama, muka ji tsoro, kuma muka gaya mutane kafin mutane su samu wannan yaudara da aka yi musu ta Muslim Muslim ticket. Shine aka wannan gwamnati wadda babu tausayi, babu imani, babu kula da al'umma. Kawai an kawo ta ne domin kawai a ta kwashe kayan mutane.
To Ibrahim, a daidai lokacin da kuke ta faman wannan abun, kuma a daidai lokacin aka ga cewa ana ta ƙoƙarin sassare muku fuka-fukai, domin za mu iya cewa wasu daga cikin jigajigan tafiyar ku ta ADC ɗin nan dukkanin suna hannun hukuma. Mun ga abin da yake faruwa ga tsohon ministan shari'a kuma wanda yake da niyyar yin takarar gwamna a jihar Kebbi, wato Abubakar Cika Malami. Mun ga abin da ke faruwa gare shi. Yanzu haka ga tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufai, shi kansa an ga abin da ke faruwa gare shi. A kwanan nan an ga an kai hari ga tsohon gwamnan jihar Rivers, wato wannan Amaechi, wanda ake cewa ya tsallake rijiya da baya. Shin baka ganin ire-iren wannan abubuwan da ake na sassaƙe muku fuka-fukan da ake ganin za ku tashi da su ba zai karya muku gwiwa ba?
Abu zai karya mana ba, tunda aka ji bayanin da na maka, na ce maka fuka-fukan na hannun talaka. Shi kanshi shugaban ƙasan da aka yi, sai da ya je nemo ƙuri'ar talakokin nan cikin waɗanda suka je suka yi wannan Muslim Muslim ticket ɗin, aka samu malamai aka gyara musu niyyar su, aka yi wannan bayani, sannan mutane suka yi zaɓen. Da haka nan ko da yau a ce shi Rufa'in baya nan, kuma shi ma Rufa'in ne yayi lokacin, shi ma Rufa'in magana ya yi ma al'umma wurin mutane, ya zo ya sayar da mutane abin da suke tsoro, kada ya dawo kuma ya soke su a wurin waɗannan mutanen. So ko da yau Rufa'i na nan, ko da yana cikin prison, zai amfani da damar da yake da ita shi ma ya ci gaba, kuma yana da mutanen shi, kuma za su ci gaba da harbin da ya kamata. Shi Malami ana tunanin cewa a dakula fati ya zama fati bai da kuɗi, bai san yadda zai da kanshi ba. Alhamdulillahi, wannan takara mu da yake kama na Peter Obi shirye muke. Shi yasa ko da yaushe idan kana abu ka riƙa tunanin gobe. Inda Allah ya taimake mu, shi Mr. Peter Obi tun da ya zama gwamna a nan bara ya riga san cewa taɓa dukiyar al'umma za ta iya kawo maka wasu cikas a nan gaba abin da kake son kai. Ya zama na mutum ne ya tsitseni, abin da bature yake ce ma prudent, ya tabbata kuɗin mutane an kashe su yadda ya kamata.
Duk wata takarda wadda ya sa mata hannu ya ɗauki abu shi ya aje saboda gobe. Ya yi duk wani abu da ya yi a buɗe saboda kowa ya gani. Ya yi move ƙasar tun daga level na 10 na 26 suke na karatu har zuwa level ɗin da suka dawo na ɗaya a wurin karatu a wurin education a Najeriya. Ya yi tabbata abubuwan da ya yi, duk ya yi wa'annan abubuwan saboda yana tunanin gaba idan ba ni da gaskiya za a fa kama ni, kuma za a yi wulakanci idan na ce ina buƙatar zaman shugabancin Najeriya, tunda na riga na san yadda ƙasar take, tunda ya karanta ya gani shi ma shi wasu gwamna an cire shi a gwamna har sau biyu aka yi impeachment ɗin shi saboda ya ƙi ba da dama a saci kuɗin al'umma. Duk wa'annan abubuwan su ne ya runguma ya riƙe, shi yasa yake tsaye yanzu. Kuma wa'annan mutane yana tare da su saboda suna fati ɗaya, kuma bai taɓa cewa kada a bincike su kan abin da suka yi ba, cewa a yi musu adalci, ƙasa ce ta Najeriya, kada ka yi amfani da EFCC ko ICPC ko DSS ka ci mutuncin wani dan bakwa fati ɗaya, a ka ci mutuncin shi dan laifin da ya yi. Kuma duk wasu masu irin laifin shi ko da suna fatin ka su ma a ga su ma an musu. So shi ba zai zo ya ce a'a yana ƙoƙari a fito da su saboda suna fati ba sun yi ba daidai ba. Abin da yake cewa kowa an san abin da ya yi, kuma kowa yana tare da su, amma a cikin zaluncin da gwamnati take musu. Idan akwai abin da yake hannun malami wanda ya kamata na al'umma za a maida musu, Peter ba zai ce me yasa malami zai maida musu ba dan suna fati ɗaya. In ya rufa ya wani abu wanda ba daidai ba da ya abin da kasa ba zai ce me yasa ba.
Amma dai ana wasu na akwai masu kallon wannan abin cewa ana yi ne watakila idan da ba sa cikin harkar tafiyar ADC nan, watakila wasu na kallon ba za a yi musu haka ba. Shin ba kwa ganin ku kuna kallon haka ne ko ya kuke kallon tafiyar abin?
Amma haka muke, ai ba wai sun ce ba ne. Mun ji sanata gwamno Adam Oshiomhole ya hau kan podium inda shugaban kasa yana kai da sauransu ko suna fatan su lokacin ya ce mu fatan mu ko me kake yi a Najeriya, ko wace da bakala kake, ko wani irin kuɗi kai da ka shigo cikin mu shikenan an yafe maka kawon ku. Kuma wannan abin ba wai ya ce kawai da kalmomin baki ba ne, mun gani akwai ya kowa wanda ya deputy shine mataimakin shugaban kasa na Atiku lokacin da muka yi takara, wannan takara da aka gama, wannan ne a ta jiya wadda aka kama ɗan Rufa'in da sauransu saboda ana rigima ta jiya, yanzu ya tsallako ya dawo APC kuma an yafe mishi. Abinda ake nema wurin shi FCC tiriliyan 1 da wani abu da ɗigo 3 tiriliyan, amma da ya sheko ya fada yanzu ka ji magana ta yi shiru, an sake shi, sannan an naɗa shi shine shugaban Renewed Hope Zonal Coordinator, shine zonal coordinator na Renewed Hope na shugaban kasa da dawo da shi mulki a South South. Yanzu nake maka magana. Kaga magana ce wadda siyasa ce ake yi, wannan kawo mutanen siyasa ne ake yi, wannan duka ya mutsi ne. Amma mu abin da muke kira cewa tun da dai har yanzu ba a karya clips ɗin shi talaka ba, kuma ba a hana shi ya zo ya zaɓe ba, sannan kuma ba a hana shi wasu daga cikin sababbin mutane za su yi coordinating cikin wa'annan mutanen da aka kama. To ina ganin an sha ba irin wannan abu mun gani.
Amma
manyan mutane.
A kwanan nan jam'iyya mai mulki ta kammala rijistar mambobinta, mun ga kuma suna ta tsalle suna mura cewa 'yan Najeriya sun aminta da su don suna cewa da dama al'umma sun yi rijista sun mambobin jam'iyyar. Baka ganin cewa kuma kun fara, shin yaya abin yake karewa haka?
Kai ka rijistar APC ne, ka gani ba sani ba.
Ta ni ba dan siyasa ba ni kowa nawa ne.
Kaga unguwarku ana yi, kaga mutane suna jin daɗin suna yi, kaga mutane na celebrating ana yi. Wannan hayaniya ce wadda mu mun santa, kuma yan jarida kun santa, amma dai mun san kawai akwai take. Babu wani cikin hankalin shi daga gwamnatin da ake zubar da jini a kullum. Jiya fa da nake magana, na magana da kai, jiya an kashe lieutenant colonel a garin Katsina, an kashe sojoji wurin guda 20 a jiya. Banda in gaya maka wanda aka yi a Madagali, ban gaya maka wanda aka yi a Borno ba, a Goshe, duk ban gaya maka wa'annan ba, wanda cikin satin nan kadai idan ka ƙirga mutanen da aka kashe Najeriya sun kusa mutum 200, banda wa'anda aka yi a Kwara wancan satin da ya wuce. In ka ɗauka daga Januwari zuwa yanzu ka ji kisan ana kashe mutane sun fi mutum 1,000 wa'anda aka yi reporting. To gwamnatin da kai kana mutum za ka ɗauki da hannunka ka je ka ce na shiga cikin wannan fati, na yadda da kisa kashen da mutane nake, na yadda da ƙoƙarin da wannan gwamnatin take. Kaga babu hankali cikin tunani. Da haka duk ɗan Najeriya abin da yake nema yake jira shine ADC ta gama nata congresses, ta gama nata primaries, ta ba mu ɗan takara wanda yake sahihi wanda zai ceto ƙasar nan. Za ka yi mamakin 'yan Najeriya.
Amma kuma fa ana tunanin cewa watakila da kun gama congresses ɗin watakila abubuwa za su jincaɓe muku, tunda ana kallon jam'iyya ce ta fusatattu wanda aka fusata da kuma jam'iyya ta masu neman mulki. Ba ka ganin watakila idan aka ce yau wani bai samu mulkin ba shi ma zai iya tsallakewa, ko kuma a'a yana ganin buƙatar ba ta biya ba?
Ai shi Aji Abdulkadir, abin da baka gane ba, idan ka yi zalunci al'umma suka roki Allah Su kansu waɗanda suke haɗuwar wurin su za su yi aikin, Allah ke kamo kansu da zukatan su su yi wannan mishi wannan aikin na cire wannan da za a yi. Wannan bala'in da mutane suke ciki, addu'ar da mutane suke ciki su da ya fi ƙarfin waɗannan 'yan siyasa, bale wani ya tsallake ya ji wani wuri. Su kansu ka tuna lokacin da ake son a cire Jonathan, lokacin da babba na tashi a cikin arewacin Najeriya. Ka taɓa tunanin cewa Atiku zai tsallako daga fatin shi na PDP da Bola Saraki da su Wazirin Adama, wazirin Aminu, wazirin Sokoto su fito daga fatin su su kada fatin su? Ka taɓa tunani? Ka taɓa tunanin 2023 irin su Wike za su fito cikin wannan fatin na PDP su kare wannan fatin na PDP? Saboda me? Saboda Allah na son ya fitar da wata mafita da wani aiki da yake da shi, sai ya haɗo kansu.
Ma'ana kana nufin ga ce watakila a yanzu tafiyar da ake a cikin jam'iyyar APC ma ku ba wai ta takun ba ma ko wanda za su tsallako idan watakila su buƙatar su bata biya ba, bayan ku ne ake ganin cewa za a samu haka a cikin.
Babu wanda zai tsallaka. Ni na gaya maka wannan za a yi ta a gama, ka ga zuciyar mutane ta natsu, saboda mai Allah ke natsar da zuciya. Ba wani abu da zai fara, talaka yana cikin tashin hankali. Wayanda aka kama suke hannun yanzu haka, suke hannun bandit yanzu sun fi mutum 100,000 a cikin Najeriya. Wayanda ke sake hannun kidnappers. Unofficial reported sun fi. Kullum sai daga isko mutane ana musu bulala. Wayannan mutanen suna azumi, wayannan mutanen suna sallah, wayannan mutanen suna gaya ma Allah. Dan haka nan su suke roƙon Allah ka kawo mana agaji. Haka Allah ya ɗauko Annabi Musa.
Amma fa gwamnati tana cewa kullum ta Allah tana ta samun nasara akan 'yan ta'addan nan, baka gani ya kamata a ƙarfafa wa gwamnati gwiwa a ajiye batun adawa?
Ina nasara take? Ina nasara take? Kullum na je na ga maka yanzu, na ga maka jiya ga mutanen da aka kaga wani handle na shugaban kasa ko wata kafa ta rediyo wanda shugaban kasa ya jajanta ma wayannan sojojin da aka kashe da iyalansu? Kaga wani wuri inda aka ya sauwaka ya kira mutanen Goshe da aka samu suka samu wannan ibtila'i ko Madagali, ya ce ya jinjina musu ko ya je kai musu agaji, ko kaga ya tafi yana nuna? Ai akwai abin da Bature yake ce ma sympathy. Ka nuna jiya da ake nunuwa mutum huɗu ne aka kawo gawarsu daga Iran, an kashe su 'yan Amerika. Shugaban ƙasar Amerika kutun kom yana nan a social media, ka je ka gani, ya sauko da kanshi ya zo ya karɓi wa'annan gawakin. So mu ban ma ce ka je ya karɓi gawawakin ba, ba mu ce je da za a yi ba, a'a, ya nuna ma 'yan Najeriya tausayi na wannan damar da suke ciki. Abin da kawai zaka ji cewa an karɓo bashi, inda zaka cewa ya fita ƙasar waje, inda zaka ji cewa ya bi abin da yake shafe su kadai shi suke yi. Wannan shi ake kira shugabanci. Don haka idan kana son shugaba, kana mulki, kana son kuma al'umma su yaba maka kuma su taimaka maka cikin wannan mulkin da zaka yi, sai ka zama kai mutum ne mai tausayi. Ina ka fito al'umma na, me za ka yi al'umma na? Wannan koyarwa ce ta mu da mu musulmai wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana. Aka ce wacce wanda ya fi kowane amfani a cikin ku al'umman nan shine wanda ya fi amfani ga al'umma. Don haka nan ina ne amfanin gwamnatin nan ma al'umma? Ina ne aka sauwaƙa ma al'umma? Kuma duk abin da ake son a yi na mulki, wanda ka yi NELFUND, ka ba da bashin yara na makaranta, ko ka yi titi, ko ka wani abu, abin da ake shine titi da wannan NELFUND ɗin da komai kai ya kare rayukan mutane da dukiyoyi. Yau rayukan mutane da dukiyoyi shi ke salwanta kullum, kuma kullum yana karuwa. Da haka nan sai mutane sun ga yana raguwa, shi ne sai su ce gwamnati da gaske take, bar mu taimaka mu ma mu sa hannu.
Amma gwamnati suna cewa batun tsaro ba batun siyasa ba ne, ya kamata ku dinga ajiye batun siyasa a gefe a kalli batun tsaro a zuwa haɗa kai gaba ɗaya don a tabbatar cewa an fidda a'i daga rogo.
To sai aka ga cewa ana ta Ita gaba ɗaya rayuwar mutum siyasa ce. A daina zuwa ana karantar da mutane cewa akwai wani gefe na siyasa, akwai wani gefe ba na siyasa ba. Duk inda decision ya faru na gwamnati a National Assembly ne ko a State Assembly zai shafi al'umma. Sallar ka yanzu akwai abin da za a faɗi a National Assembly zai shafi sallar ka, ya shafi azumin ka, ya shafi ran da za ka yi sallah ko ran da ba za ka sa, ya shafi auren ka da 'ya'yanka da abin da za ka aje a gidanka. Da haka nan siyasa integral decision ne na ko ina, ko ina kuma ake demokaradiyyar nan haka ake yin ta. Kuma demokaradiyyar nan ba ta yiwuwa sai da abin da ake kira adawa, kamar yadda suke son su yi one state party, ya zama kowa abin da shugaban kasa ya abin gina mishi. Ya za a ce ka tashi kana shugaban kasa ka tafi biki, ba za ka iya zuwa duba al'umma ba da cikin bala'in da suke ciki, sai dai ka je biki. Kuma idan ka zo biki a zo a yi maka rawa, a yi maka waƙa. Ina seriousness na gwamnati yake? Mun kai in kai abokinka ne Alhaji Abdulkadir, sai ka taimake shi. Kana ganin mutum ya shiga gidan shi, shi da kanshi yake rusa gidan shi, sannan kai ka zo ka taimake shi a rusa gidan kenan kake so a taimake shi? Ai sai ma mutum na jin maganar ka. Yanzu irin wannan shugabanci da ake kaman shugabancin da babu tausayi, babu imani, ba a masu sauraron kowa. Da muna samun malamai za su ce malamai sun je su ga shugaban kasa.
Za mu ga fastoci sun je su ga shugaban kasa. Yanzu a wannan gwamnatin ko magana da ake a rediyo, shugaban kasa ya adiresin ɗin wani ciwo waɗanda mutane suke ji don su rarraba musu zuciya san cewa ga abin da ake yi. Yanzu misali, yanzu abin da ya faru jiya, yanzu nake gaya maka cewa an kashe wani, da a ce shugaban kasa yau ya tashi ya sauka garin Katsina, kuma bai sauka Katsina ba, daga Abuja ya yi abin da ake cewa message cewa ga abin da ya je ya faru, ga kuma ƙoƙarin da yake na gyara wannan abin da aka yi. Ni da kai da duk wanda ke saurare da wanda ma yake opposition, kowa zai taimaka mishi idan ya ga irin ƙoƙarin da yake sawa wa wannan. Amma ka sai sabon jirgi, ka sai sabon mota, ka gama shugaban mataimakin shugaban kasa, ka tafi a Januwari kadai, a Januwari kadai ka yi kwana 7 kawai yayi a cikin Januwari da ta wuce, kwana 7 kawai a Najeriya, kwana 21 ya yi su a wajen Najeriya.
To wannan ba an fita ne don a nemo wa Najeriya abubuwan da zai amfana al'umma ba?
To in babu zaman lafiya me zaka nemo? Waye zo tun lokacin? Ko Buhari ya je nemowa, me yasa bai kawo ba? Shi ma shekara 3 yanzu yana nemowa. Ina baka labarin Januwari ɗin nan, abin da bai kawo mana ba tun da aka naɗa shi a 2003, sai a Januwari nan zai kawo. Wani sau za a samu sauƙin. So wannan gaskiya guda ɗaya ce. 'Yan Najeriya su kama kansu karatun tana su shugabanci a ci gaba da canza shi. Ana kawo su, ana canza su, duk wanda ya zo.
Ibrahim, akwai batu da ake na raɗe-raɗe watakila Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, tsohon gwamnan jihar Kano, watakila wasu na raɗe ɗan zai shigo jam'iyyar, har ma a kwanakin ba ana cewa watakila za su yi haɗaka tare da shi da mai gidan naku Peter Obi. Shin yaya gaskiya wannan labarin yake?
Wannan magana tsab katankan ka riƙe ta dab gaskiya ne. Yana nan shigowa ko 3 ga wata ko kuma sati na sama cikin watan March bayan sallah. Kowa na tunanin cewa ana gama sallah za ka gan shi ya faɗo cikin wannan tafiya da ake ciki. NNPP gaba ɗaya za ta shigo, PDP za ta shigo, Labour Party za ta shigo, dama tana cikin ɓangaren ta, za ta zo gaba ɗaya da ADC su haɗaka kuma su fitar da kwamiti wanda zai mana consensus candidate wanda za a fita wanda zai takara. Kuma ina tabbatar ma mutane muna son mu bar ɗan kuɗin su taɓa kudancin nasu su gama mulkin su ba tare da mun tsangwame su ba, kafin mu ma mu shirya mu numfasa mu arewacin Najeriya kafin ta dawo mana a 2031, mu ba da zaratan mutane wayanda za su gyara mana. Abin da ake ƙoƙari a yanzu shine shi Kwankwaso ya fahimta kuma ya gane kuma ya tabbatar cewa lalle ya kamata mu cire wa'annan mutane daga mulki, kuma mutum ne mai kwazo, kuma mutum ne wanda a ƙarƙashin Peter Obi duk wani abu namu da ya kamata ya muna ne a arewacin Najeriya kowa san baya shiru, kuma zai yi magana kuma zai tabbatar cewa an tabbatar mana da wannan abin da ya kamata ya mana mu a arewacin Najeriya. Kuma yana da base, strong base, wanda muna ganin zai yi amfani. Amma duka wannan abin.
To ba kwa ganin watakila shi base nasa kaban shi ma an sassara fuka-fukansa tun ga an ga yana da gwamna ya rasa gwamna?
Kakka damu, kamar mu Obedient Movement ne, kakka damu, kakka damu. Da muka zo muna Obedient Movement ɗin mu duka ba mu fi mu 100,000 ba, amma da muka zo za mu ci ƙuri'a, mun ci ƙuri'a miliyan 6. Da haka nan kai ta batun wane ne aka rage waye aka tsara. Su har talakawa na kuke gani waye wadda suke da ita a 2026 ba ɗaya ba ne da waye wadda suke da ita a 2023, kuma ba ɗaya ba ne da wayan da suke da ita a 2015. Sun gani, sun taɓa, sun ga aka yancin, sun ga yaudara ne, ƙabilancin sun ga yaudara ne. Abin da suke nema shine mutanen da sun sarata wanda za su yi aiki. Abin da samu muke fatan irin su Kwankwaso a cikin irin wannan tafiya, saboda yadda aka gan shi yana samun ma matasa rayuwa. Duk wanda zai samu ɗan ba kowa ba ya mai da shi wani, domin muna ta'amali da irin waɗannan mutane kuma muna ƙoƙarin su samu kusantan mulki na Najeriya saboda su ci gaba da irin wannan abu. Lallai shugabanni ba za su so su ba, 'yan jari hujja ba za su so su ba, 'yan abamu kwashi duk ba za su so su ba. Amma idan ka samu mutane waɗanda suke matasan da muke da su a Najeriya, waɗanda suke da buƙata ta su fita cikin matsi da bala'in da suke ciki, kuma su ma su girma su zama gwamnoni, su zama shugabanni, a sun san irin wannan tsarin da muke da shi a arewacin Najeriya ko kuma a zaɓen Najeriya wanda sai ka nemo biliyoyin kuɗi a sannan ka zama wani abu, to sun san ba za su je ko'ina ba. Amma irin wa'annan shugabanni da muke gani kamar Peter Obi da shi Mr. Rabiu Musa Kwankwaso, muna ganin mutane ne wa'anda idan Allah ya Ba su irin wannan mulki za su yi ma mutane adalci kuma musu ma mutane aiki, sannan wanda shi ake nema kuma akwai jini a jikinsu wanda za a gansu ko ina. Za su je duk inda aka ce ma ba a zuwa. Kana shugaban kasa, bai kamata a ce akwai garin da ya fi ƙarfin ka je ba, saboda sojoji suna bayan ka, yan sanda suna bayan ka, SSS suna bayan ka.
Kana son ka ce ita wannan gwamnatin akwai garin da shugaban ya gagar shugaban kasa zuwa?
Eh mana, ya Benue, da ya je Benue sai aka ce je Yelwata, sunan wani gari ko Yelmata ne ko kila ni ban faɗi sunan daidai ba, wani gari wanda aka kashe mutum 200. Da ya zo sai ya ce ba za a iya ƙarasa garin ba. Sai shugaban ƙasa ne na baka wannan labari, duk abin da na baka zan baka shi with fact cewa an yi haka. A nan garin ne sojoji suke jefa bamamai suna kuskure mutane ranar Kirsimeti, ana jefa ma mutane bamabamai. Mun gani ma a ranar Maulidi, mutane na maulidi a nan garin Kaduna, su ma an jefa musu bamabamai. Duk waɗannan abubuwan kuma ba har yau da ake magana babu mutum ɗaya da aka ɗauko aka hukunta shi na wannan negligence wanda ya samu. So duka wayannan abubuwan su ne mutane suke kallo suna cewa to me yasa za mu zauna mu riƙe abin da muka san cewa zai wahalshe mu? Dole mu samu 'yan kazar-kazar, mutanen da ba za su ji tsoro ba. Yanzu kawai don wannan ɗan tayin da aka yi ma Kwankwaso na zama mataimakin shugaban ƙasa na Peter Obi, har an je America an sa sunan shi cewa yana financing terrorism, wanda mutum ne an riga an san ma abin da ya ci shi a gwamna, rashin kaddamar da shari'a a Kano. Aka ƙara zuwa shi Bala Muhammad, shi ma gwamnan Bauchi, shi ma aka sa shi sunan shi. Yanzu ran da ake jira DSS na nan a cikin stadium, yana ba da mulki za a kama shi saboda yana da shi ma finance.
A kana da tabba, kana da hujja wannan kuma, amma dai zargi kake.
A ba zargi ba ne, a ba ka karatu kenan. Ai abin da DSS ta rubuta cewa an sa sunan shi lokacin aka kama mataimakin accountant ɗin shi, an sa sunansa cewa ya ba wasu 'yan ta'adda kuɗi. Bala Muhammad kuma ya hau TV ya yi magana, wannan is a common knowledge.
Ma'ana da kace wai ran da ya zai handle
A dama haka ake. Oh, baka ga Obiano da aka yi mishi ba? Ai Obiano shi ma tsohon gwamnan a nan bara yana gamawa yana zuwa Abuja aka kama shi zai fita. Shi ma Bala Muhammad saboda case ɗin shi irin case ɗin da aka yi ma Malami ne, irin kuma case ɗin da ake son a sa El-Rufai a ciki ne, a ce kana cikin waɗanda suka taimaka. Yanzu ran da aka sallame shi daga Kuje prison, EFCC na sakin Malami, wa ya kama shi? DSS. Har yanzu nake maka magana ake ta ƙoƙarin a karɓo belin shi na cewa yana financing terrorism kuma ya ƙi kaza. To shi ma Bala Muhammad an riga an kai wannan takardun suna na hannunsu. Yanzu abin da ya rage immunity ne ya rage, da babu immunity yau da nake magana da kai da ana hannu. Shine gaskiyar labari. Ka taba wani abu za a ɗebo wani abu a yama maka saboda ana son a ce kowa yana tsaure. Dalilin da yasa ake son a samu gwamnati 36 saboda idan aka ƙwace mulkin hannun mutane, ya zama in mutane za su yi bore, gwamna na cikin abin da ake cewa instrument of government wanda za su zo su kama mutane su murɗe da 'yan zanga-zanga don za su yi. Amma har idan aka ce ana kwai gwamna wanda shi ma zai fito, wannan ƙasar ta riga ta faɗi. Yanzu misali kun murɗe zaɓe, sai aka zo ana zanga-zanga, sai Bala Muhammad ya fito cikin waɗanda suke zanga-zanga, to ya za ka yi a wannan state? Wani irin system za ka kawo, ko ɗan sanda ko kwamishina ko soja wanda zai iya harba gwamna in ya fito ya ce bai yadda ba? So shi yasa ake son kowane gwamna ya shiga cikin wannan fito. Mutane ne ba su understand ba, strategy ne aka ba su da yadda za su rusa ita tafiyar ADC din, yadda za su lalata gwamnoni su ma su shiga, yadda za a ba kowa tsoro, sannan sai a fito da kuɗi. Yanzu suna nan suna kawowa a Renewed Hope cewa kowane ward a kawo mutum 100 100, kowane mutum 100 za a ba shi naira miliyan 100. Ana ganin cewa idan aka rarraba ma mutane wa'ina wani kuɗin mutane za su zaɓa. To mutane sun ce ba za su yi ba, ko mutane sun ce suna neman canji. Malamai sun tashi tsaye sun ce bana kan za mu yi protecting mutanenmu, ba za mu yadda wani ya ƙara amfani da wani shirme ya ƙara tunkuɗe mu akan wannan ba. Shi yasa ma muke kira ga al'ummar arewa da al'ummar jama'a da suke sauraron mu cewa yanzu ba wai tafiya ba ce ta siyasa ma a ta cewa kawai komai a ɗauke shi a ce mishi ga inda direction ɗin yake. A babban abin da ya kamata mu yi siyasa mai hankali, siyasa mai natsuwa. Kowa a cikin gidan shi ya murki ya nakiɗe cikin tunanin shi ce ni ma zan ba da gudunmawa ta a siyasance na fitar da kanmu daga cikin wannan kangi da muke ciki. Da haka nan mutane su je su shiga wannan ADC din a ward level, su ɗauki mukamai a ward level, su ɗauki katin su a ward level, su yi ƙoƙari duk yadda za su yi su tabbata cewa suna cikin waɗanda suka ba da gudunmawa, kamar lokacin da muka samu gwagwarmaya karɓar kanmu a hannun Turawa. To yanzu kuma za mu samu kanmu a cikin karɓar kanmu a hannun azzalumai wanda sun haɗa kansu wuri ɗaya. Mu kuma muna da gefe mun ce ba mu yadda ba, dole a yi mulki wanda yake mai adalci. Yanzu ya za a ce an cire subsidy, Malam Abdulkadir, an daina ba da kuɗin da ake floating naira.
An zo an ce kuma ba a iya an ciwo bashi wanda ba a taɓa cin shi ba tun lokacin da aka fara gwamnatin Najeriya 1999 ta wannan ta siyasa zuwa yanzu. Sannan amma a cikin wannan kuɗin da aka ce an samu an ba gwamnoni, yau da ake maka magana 2024 budget an kasa implementing ɗin shi. 2025 budget zero allocation, zero na capital project. Yanzu an ɗauko shi ma an ce a wurgo shi shigo 2026 budget. To a wani revenue ne za a amfani da shi? To wannan su ne duka abubuwan da su 'yan siyasa suke kallo, amma duka mu sai mun kalli kanmu mun gano cewa lalle wannan gwamnatin ya kamata mu kawar da ita saboda 'ya'yanmu, ba dan ma mu ba, san abin da za a samu gobe ba.